Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da saduwa wannan shafi na Asadul Islam TV domin faɗakarwa da ilmantarwa a wannan shafi. Allah nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Allahumma wafiqna ala ma turidu wa tarda. Yau bayaninmu ya zo akan abin da ya shafi bacci akan ciki, ma'ana wanda ake kira da Hausa rib da ciki. Wannan wani bacci ne wanda yake ɗabi'a ce ta wasu mutane da yawa, musamman abin da ya shafi mata ma su suka fi irin wannan baccin. Shine bacci a rubda ciki wajen kwanciya. Kamar yadda sananne ne a wajenmu cewa babu wani abin motsi da mutum zai yi a rayuwarsa face sai da musulunci ya tsara masa yadda zai yi. Wannan shi ke nuna cewa addinin mu addinin gaskiya ne, domin addinin mu bai bar komai ba. Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, ba abin da muka bari cikin littafi face sai da muka yi bayanin shi dalla dalla. Bacci sanannen abu ne wanda yake cikin rayuwar ɗan adam, kuma wanda Allah ya magana akan ta ya ce waja'alna nawmakum subata, mun sanya baccin ku ya zama hutu gare ku. Hakika bacci yana daga cikin muhimmin ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma bayansa, kuma yana daga cikin abubuwa da Allah ya sawo cikin rayuwar mutane domin su zamanto cewa suna samun jin daɗi. To, bacci cikin al'umma, bacci akan rubda ciki, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu bacci akan rubda ciki? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisai da dama sun tabbata daga gare shi. Wani sahabi ya ce ina kwance a masallaci na ya rubda ciki, sai na ji ana taɓa da ƙafa, ana ɗan shure da ƙafa, sai dai ana cewa wannan irin kwanciya da kai kwanciya ce wanda Allah ya tsana, wanda baya son ta. Inna hadijatun la yuhibbu Allah, wato wannan kwanciya ne da kai wanda Allah baya son sa. Sai ce ina farkawa na tashi sai na waiga na ga waye ke wannan magana. Ya ce ina waiga sai na ga ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya zo a cikin sunan Abu Dawuda akan bayani akan haka. Sannan Abi Hurairah ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zata da wani yana bacci a masallaci ya rubuta ciki, ya tashe shi ya ce wannan fa bacci ne wanda Allah ya baya son shi, wato bacci ne wanda Allah ya fashi da shi, kuma kwanciya ce irin ta 'yan wuta. Sai mu ga da yawa abubuwan da annabi ya hana, idan muka je muka bincike sai mu ga cewa lalle yana da illa, tun kafin ma wasu kimiyya ko wani abu ya zo bayyana ya nuna mana illa haka, sai ka ga annabi ya hana haka, kuma da kimiyya ya bincike sai a gano cewa gaskiya ne abin da annabi ya faɗa, akwai abin lura a ciki. To, wani babban malami Imam Ibn Qayyim yana cewa wa anfan nawma an yanama ala shaqqil ayman, mafi amfanin bacci shine mutum ya kwanta ta daman shi, shine ka kwanta ta dama, gefen ka ta dama. Liyastaqirra ta'ama li hadhihi al-hay'a fil mi'da, ba don kuma saboda abinci ya samu daidaituwa a cikin hanjinka, don idan mutum ya kwanta ta ba ta dama ba, abincin da ke cikin cikinsa ma akan samu matsala wajen daidaituwansa. Sannan ya ce istiqraran hasan, saboda abinci ya samu dawwamuwa mai kyau wanda ba tare da an samu matsala ba a lokacin baccin nasa. To sannan shi bacci akan wato ainihin ɓangaren hagu shi kuma wanda ana buƙatar mutum ya kwanta ta ɓangaren dama, ɓangaren hagu shi kuma yana cutar da zuciya idan mutum ya kwanta ɓangaren hagu. Sannan kuma abinci ba zai samu daman wato ainihin balancing yadda ya kamata ba cikin jikinka, ma'ana ba za a samu lafiyayyen natsuwa ba a lokacin, saboda kana bacci ne baka san me ke tafiya cikin jikinka ba, domin in baka yi bacci da shari'a ya tsara ba, ba akan samu matsala. Domin idan mutum ya kwanta ta ɓangaren hagu yakan cutar da zuciyarsa. To amma ba laifi da mutum ya kwanta ta ɓangaren dama ya gaji ya koma ta hagu, saboda idan ya kwanta ta ɓangaren dama yakan samu balancing a lokacin da abincin ya riga ya gama balancing, kaga ya koma ta hagu, wannan shi kenan. Sannan bacci akan ciki yana haifar da matsala kamar haka, shine baccin akan ciki yana haifar da Wato curewan numfashi, ma'ana numfashinka ba zai riƙa fita fiye yadda ya kamata ba, domin zuciyarka za ta takura, jikinka zai takura, saboda kana bacci a cikinka na tasowa, ba zai taso yadda ya kamata ba. Ƙarshe sai ya haifar maka da wani illa can cikin zuciyanka da hantanka. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su fahimta akan cewa akan hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi akan bacci akan ciki. Kuma an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta ne ta ɓangaren damansa, ya ɗora hannunsa ƙarƙashin kumatansa, kuma ba tare da, kamar da Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce Annabi yakan kwanta ba tare da ya cika cikinta da abinci ko da ruwa ba, saboda mutum ya cika cikinsa da abinci da ruwa kuma ya je ya kwanta, akan samu matsala sosai wajen lafiyarsa. Ba a san mutum ya ci da yawa ko ya sha da yawa daga cin abinci muka je ka kwanta. So yana da kyau mutane a ce sun lura da irin wa'annan abubuwan don kula da lafiyarsu. Sai sa ga cututtuka na damun mu, mu rasa daga ina wannan cututtukan suke fitowa, alhali bal huwa min indi anfusina. To saboda haka yana da kyau musulmi ya zamanto cewa ma kansa tsari wajen kwanciya, kar ya kwanta anyhow. Da ƙwarai da gaske, saboda kwanciyar da Allah bai son ka kwanta, shedan yana son irin kwanciyar, sai ya sanya maka jin daɗin kwanciya. Amma ka saba da kwanciya ta dama, wannan yana daga cikin mafi kyan kwanciya, mafi dacewa. To saboda haka yana da kyau mu kula da kyau, saboda mu lura da lafiyar mu yau da kullum. Kwanciya a da ciki haramun ne. Sannan Imamu Tirmizi ya babu da babi akan karhancin haka. Kwanciya akan ciki yana daga cikin makaruhi, ba a san haka, saboda kwanciya ne irin da yan wuta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kwanciya ne irin da yan wuta ko kuma irin wa'inda Allah ya yi fushi da su. To da haka kar ka saba ma kanka, matakan tana yi, ƴaƴanka suna yi, ka hana su, kai ma ka daina in kana yi, domin ka tsiratar da kanka daga dukkanin abin da zai cutar da lafiyanka. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi a cikin wannan shafin. Allah nake roƙo ya datar da mu. Na ga nan zan tsaya. Muna kwaɗaitar da mutane masu bin wannan shafin da su riƙa yin subscribing da alaman danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye. Idan an sa shiri, za a notify na ku, a sanar da ku cewa an sa sababbin shirye-shirye ta hanyar danna subscribe. Allah nake roƙo ya datar da ni da ku baki ɗaya. Da haka nake cewa Allahumma waffiqna ala ma turidu wa tarda. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.